Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 16. Umi ta kalle ta ce, "Oh, kowa na gayu banda ke, to zo ki kai ma yayanku abinci." Ta so tasowa ta yi da faudan ta ce, "Ummi, don Allah ki min." Kamar ba za ta karɓa ba sai kuma ta karɓa, suka karasa jikin miro ta zauna. Ummi ta cancaɗa mata kwalliya na labari. Ummi za ta jiya Sadiya ta yi tarautar kota tana bubbuga kafa a ƙasa. "Wallahi Ummi, ni ma sai kin min, kin ga yadda Umaira ta dawo kamar wata 'yar wani ƙasa." Ummi ta ɗanyi gajeren tsaki ta ce, "To don ƙaniyar ki sake ni ki zauna." Ta ce, "In ban da fitina Sadiya, ke bakin yi naki ba." Ita dama da ke komi sai ta nuna wauta da sakaici shine ta zauna a gaban madubi. Ta ɗauki tishu ta goge mata fuskar ta, sannan ta tsara mata nata kwalliyar. Sadiya ta leƙa fuskar ta miro ta kwashe da dariya gami da kankame Ummi ta ce, "Yes Ummin daɗi na, Allah ya bar mana ke." Murmushi kawai Ummi ta idan ta saba da iya shegen Sadiya a ran da ta ce, "Lallai duk ran da uwarki ta ji kina ce min ummin daɗi, zaki gane kuranki." So Maira ba sabon ba tana zaune gaban miro, Nafi tana mata ɗaurin ɗan kwali har ta gama ta zuba ma fuskar ta ido a madubi. Ummi ta sake leƙuwa tana kallon ta tace, "Au, abincin yayan kun fa. Sadiya, ku fito ku kai musu, na gama, yana ɗaki yana da baƙi da yawa." Humaira ta tashi ta sa sabon takalminta ta fita. Plate da spoon ta fara ɗauka ta da ta ga kulan abincin na da girma ba za ta iya ɗauka ita kaɗai ba. Tana fitowa da Nana ta fara arba, kusan suman tsaye ta yi a gun tana kallon ta. Dan dai a nasa zaton ba ta da anko. Wucewa kawai Humaira ta yi ta fita. Kusan karo suka kusan yi da Faruk da yake shigowa, ya ɗan matsa baya yana kallon ta, san bai gane ta ba sai da ya kalli ƙwayan idanunta da ta zaro su ba ko kyaftawa tana masa kallon mamaki mai ɗauke da tsoron karan da suka kusan yi. Bata taɓa kallonsa da jamfa ba sai yau. Ya sha brown ɗin shadda da ya yi kusan kala da fatan jikinsa. Hulansa zandan bukar da aka saka da brown zare mai haɗe da fari ya zauna dasa kansa, ɗan siririn sajensa ya zauna luf akan fuskarsa. Ya yi kyau ba kaɗan ba. Cikin ƙaguwa da kallon da take masa ya ja ɗan tsaki ya tsira fuska ya kalle da sama da ƙasa ya ce, "Ina za ki je?" Lashe idanunta ta yi a hankali ta ce, "Ummi ce ta ce in kawo maka abinci." Ya sauke idanunsa kan ƙirjinta sai kuma ya saurin kawar da kai yana ƙara damke fuska ya ce, "Baki da hankali, aka zaki je can ɗin?" Ya faɗa yana ɗan leƙa ƙofar faɗinsa yanda friend da ƴan uwansa suka cika gurin. Ya kuma jan dogon tsaki, "You are very stupid." Ya raba gefen ta ya wuce don amsa kiran daɗi. Ta koma ciki ta ɗauko mayafinta ta fito kenan Sadiya ta dawo ita ma da mayafi a jikinta, suka yi kama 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 da kular abincin suka kai ta gefe suka ajiye, sannan suka koma suka ɗebo sauran sun ajiye sun juya kenan. Boss ya taso yana shirin bin bayan ya hango Faruk da ya gama fita a hayyacinsa da daɗi ya ce masa, "Wai yanzu za a kai sadakinsa?" Amsa masa kawai ya yi da ladabi, amma sosai hankalinsa ya kai matuƙar tashi. Na farko dai sam ta ba target ɗin aure yanzu haka a gabansa. Na biyu bai ji a ransa kamar yana son yarinyar ba. Kausar ce kawai yarinyar da suka haɗu a can ƙasar Kuwait ya ji kamar yana son ta, duk da ita ma ba yanzu yake jin zai aure ta ba. Wani irin kallo ya watsa ma Fawaz wanda ya sa 'ya'yan cikinsa motsawa, ya wuce falonsa kai tsaye ya jima a tsaye a gurin. Ya rasa abin yi. Can an jima ya ji an buɗe gate, ya buɗe labulen windonsa yana kallon motar Abba ne ya fita da shi da ƙaninsa Malam Musa wanda suke 'ya'yan baffannu. Sai aminansa biyu, Dr. Kabir mahaifin Faisal da Injiniya Sunusi mahaifin Fawaz. Ya saki labulen a sanye ya zauna, ya sa ya sani can suka nufa. Daidai lokacin Fawaz ya shigo yana shirin masa magana. Faruk ya ɗago idanunsa da suka rine, nan da nan ya dakatar da shi da hannu ya ce, "Please Fawaz, respect yourself. Don't say anything for me." Shiru Fawaz ya jiya ya fita. Faisal da ɗan ƙanwan daɗi ne suka yi ta zuzzuba abincin wa sauran mutanen gurin suka ci suka sha. Kukan kam yana ɗaki shi kaɗai yana fama da adababbiyar zuciyarsa. Ummi ta ce masu Umar da su ɗauki kulan abincin kwanukan su tafi sashen Hajji su je su samu sauran 'yan matan can su zuzzuba musu su ci. Ta ɗibar musu drinks da ta yi da kuma na bottle suka tafi da shi. Amira tana sauke idanunta kan Humaira, ƙirjin ta yi bala'in bugawa, ran ta yi masifaffen ɓaci, ta dinga mata kallon tsana da kyama. Ta miƙe sai da ta take mata kafa da gangan ta wuce ta fita. Humaira ta rintsa idanunta ta daure ta duka ta fara zuzzuba abincin. Sadi da Nafi suna tsaye suna taya ta. Can an jima Amira ta dawo ba ankon a jikinta, ta cire ta sa wani material ɗin da za a sa gobe. Ƙawarta Ruki ta kalle ta ta ce, "Ya aka yi ni ƙawata kika canza kaya?" Ta tsira fuska ta ce, "Allah ya sauke in sa kaya iri ɗaya da na banziya a golan nan." Suna da suka kwashe da dariya suka fita suka ce, "Wallahi kin yi daidai, wanda a rinka ganin bambanci da ɗan gida da ɗan soɗi."
Humaira dai kanta na ƙasa tana zuzzuba abincin suna fi suna ba mutane. Ya zama da sauran kaɗan ne a kulan wanda bai wuce cin ƙaramin yaro ba. Ta ɗago ta kalli Sadi ta ce, shikenan kowa ya samu? Sadiya ta ce, eh, ki zo mu ci wannan ɗin. Ta nuna na ƙaton tiren da yake gaban sa Amira. Amira ta yi saurin faɗin, wa wallahi ƙarya ne ta sa hannu a cikin abincin nan. Ni fa na kan ma ci abincin da ya fito daga hannunsu ne kawai saboda na ubana ne, dama wa mu yake nemowa kuma dole a dafa a ba mu. Ta faɗa tana kai loma bakinta. Sadiya ta ja dogon tsaki ta zauna ta fara ci, bata tanka mata ba. Suna cikin ciwo mai da ta ja na kulan da ya saura za ta fara ci. Nana ta tashi ta warce kulan har sai da Umaira ta je ƙasa ta miƙe tana kakkaɓe hannunta. Idanunta na shirin kawo kwalla. Hajara yar gidan Gwagwas ta ce, haba dan Allah, wai me yasa ni kuke haka? Wai yaushe za ku bar yarinyar nan ta huta? Cikin wani irin baƙin ciki Sadiya ta ce, wallahi Hajara, ni Humairan ma ta fi bani haushi. Yaushe zan zauna wasu banzaye suna min haka? Ita kenan cikin musu kuka shine don rashin imani suka samu gangaranta. Nafi ta ce, a'a, kar ki ja haushin ta Sadu, kowa fa da yanayinsa, kuma ai sun girme mata da yawa. Amira ta miƙe ta auno ashar tana faɗin, har gidan ubana aka zo aka same ni, ba wata banza da za ta min maganar banza. Ai na ga ƙwayan abinci ubanta ko wasu nasa ba su taɓa kawo mana gidan nan ba. Humaira ta juya da sauri ta kama hanyar barin gun, ko gani mai kyau ba ta yi. Hawaye ta idanunta. A hanyar shiga ciki ta tarar da Anta Ummi da Faruk tana ta rarrashinsa cikin sanyin murya. Humaira tana shirin wuce Anta Ummi ta kira sunanta, ta ɗago ido ta kalle ta daidai lokacin hawayen da ya ciko mata ido ya gangaro akan kumatunta. Faruk ya zuba mata ido har ta ƙaraso wajen tana share hawayen, ta ɗan duka ta ce, na wuni Anta. Anta Ummi ta riƙo kafaɗarta ta ɗaga ta ta ce, me yasa miki? Ta yi saurin girgiza kanta ta ce, babu, babu. Kike kuka Humaira? Ta kuma cewa, eh, da gaske ba komai anti. Ina Minal? Anti Ummi ta gyaɗa kai ta ce, shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, Minal tana bacci a ɗakin momi. Ga cikin gayanki mai kyau, kin yi kyau kuma kin zo kina ɓatawa. Wucewa kawai ta bata ce komai ba. Duka suka mata rakiyar ido, kowa da abin da ke ransa. Anti Ummi ta dawo da kallon ta kan Faruk da ta ga yanayinsa ya kuma canzawa kamar ya faɗa duniyar tunani, ta ce, ka ƙara haƙuri don Allah, ka yi ta addu'a. Ni ma tun ran da ta same ni da maganar nake ta maka addu'a, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ai matar mutum kabarinsa, in Allah ya yi matar ka ce ba yanda muka iya. Dama Allah ya sa Anisa tana da ɗan dan ma Allah ya sa Anisa tana da ɗan nutsuwa, bana tunanin tana da wata matsala. Ta kuma kallonsa da ɗan mamakin yanda ya kuma canzawa ta ce, je ka kwanta Faruk, maybe in kai bacci zaka ɗan samu relief. Juyawa kawai ya bai ce komai bai nufi sashen Hajja. A kofan falon ya same su har yanzu suna cacan baki a tsakanin su, ganin sai sa gaba ɗaya suka shiga daidayinsu. Wucewa kawai ya ba tare da ya tantance su bai shige bedroom ɗin Hajja. Tana zaune a bakin ɗaya daga gadon ɗaya gadon tana shan Fanta, ya haye ɗayan ya kwanta. Da ido kawai ta kalle shi ta gano komai. Bai jima da kwanciya ba wani irin bacci ya kwashe shi da tarin kuncin da ke ransa. Umaira ma tun da ta shiga ɗakinta ta kwanta bacci bayan ta ci kukanta ta ƙoshi. Da daddare aka fara shirin kai amarya. Faruk ya aika aka kira masa Sadiya, ya ce ta je ta sanar da yaran gidan gaba ɗaya ko a bakin gate kar ya gansu. Gaba ɗaya sun yi takaici har sun gaji. Amira kam ta ce sai ta je, ta ɗauki zumbulelen hijabin momi ta saka yanda ba zai gane ta ba, aka tafi da ita. Washe gari yini yau kam Humaira baya baya ta dinga yi, bata yarda ta shiga cikin su ba don kar ranta ya ɓaci. Da yamma an zo ana shirin zuwa gidan amarya. Amira ta tsaya kai da fata a gun tana sa yara a mota tana rantsuwa cewa akwai wanda ba za su je ba. Dama jiya da daddare wajen kai amarya ta yi sabon saurayi, don haka take ta rawan kai a gun tana taunan cingan. Faruk yana tsaye jikin windo yana kallon yadda take ta tura mutane, duk ta inda Humaira ta yi sai ta bita ta tsaya a gun tana maganganu cewa 'yan uwa ne kawai za su ban dabari. Yana al'ajabin baƙin halin yarinya ƙarama kamar Amira, ko ina ta samo wannan halin ya tambaya kansa cikin takaici. Jiyawa Humaira ta yi ta koma sashensu ta wuce ɗaki ta kwanta abinta, dan dama ita ba gwanar shiga taro ba bare ta ɗaga makanta hankali. Bacci na shirin ɗaukar ta Ummi ta shigo tana mamakin ya aka yi Faruk ya san tana nan da ya kira waya kai tsaye ya ce ta kawo masa kunu, dan dai ita ta yi zaton ta tafi gidan amarya. Ta ɗan taɓa ta yanayinta da ta gani ta gano ta ɗan taɓa sana'ar nata, wato kuka. Ta ce, je ki ɗauki flask ɗin yayan ku ki kai masa. Cike da bacci ta tashi ta fita ta ɗau flask ɗin.
Wani katon box ta gani a gabansa yana ciro abubuwan ciki tana ajiye flask ɗin ta nufi fita ya kira ta. Sai da ya gama ciro wasu ƙananan littattafai sannan ya kalle ta yana mamakin yadda ta saba fitowa compound ɗin gidan haka ba hijabi. Daidai nuna mata takardun ya ce, "Haɗa min su, kowanne ki mini numbansa, kowanne ki nemi numbansa ki haɗa da shi." Kina mayarwa cikin box ɗin ta ɗago idanunta da yake ɗauke da tsabar bacci ta kalle shi, sannan ta matsa jikin littafan ta fara kamar yadda ya sa ta. Ya mai da bayansa ya jingina da kujera. Can an jima ya fara sauke siririn ajiyar zuciya yana kallon ta. Haka ta dinga game ɗin da yaran Larab haka ta dinga game ɗin da yaran Larabawa suke yi ba tare da ta gano game ba ne. Haka ta dinga game ɗin da yaran Larabawa suke yi ba tare da ta gano game ba ne, sai dai abin ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Kafin ta nemo namban jikin abin sai ta yi dogon tunani. Haka ta dinga sai ta gama nema, can sai ta gan shi a gabanta, sai ta yi murmushi ta ɗauka. Ta shagaltu sosai har da ta ga sun kusan ƙarewa ta ji kamar kar su ƙare. Faruk yana harɗe da hannunsa a ƙirji yana kallon ta, bai taɓa ganin murmushinta mai tsayi haka ba sai yau. Wani mai hoton gida guɗe ne ta rasa ɗan uwansa. Ta gama dubawa akan kalandan da ke dubawa bata gani ba. Ta dago da murmushinta mai kyau ta kalle ta ce, "Bros, ban ga namban wannan ba." Ya mai da kallonsa cikin box ɗin da take tarawan ya ce, "Shikenan, kin yi makanki game over." Ta ce, "Game over kuma?" Sai kuma ya ɗan haɗe rai ya ce, "Yana ciki yanzu, kin ɓata min abu, abin da na saki ba shi kika yi ba." Ya kalla agogo, daidai ana kiran magariba, ya ce, "Ki tafi da wannan ɗin ki je ki ajiye a wajenki. Next time zan kuma fitowa da shi sai ki nemo min mahaɗin kayana. In kuma kika sake kika ɓatar mini." Ya haɗe rai ya miƙe tsaye. Ta tashi ta fita tana ɗan murmushi sosai. Abin ya mata daɗi. Tana buɗe ƙofa ta fita ta zaro ido don kwata-kwata ta ma manta da biki ake yi a gidan sai da ta fito. Ko yaya aka yi dare ya yi haka. Ƙasan kayanta ta samu ta adana takardar da aka bata ajiya, sannan ta je ta yi alwala ta idar da sallah. Kenan su Sadu suka shigo suna ta bata labarin haɗuwar gidan amarya da faɗan da aka yi da Amira har aka yaga mata sabon kayanta. Tabbas gidan amarya Sakina ya yi kyau daidai gwargwado, komai ya ji, sai dai fatan zaman lafiya da zuri'a na gari. Wani irin farin ciki da Anisa ta yi lokacin da ta samu labarin kawo sadakin aurenta baya faɗuwa. Tana gidan kakanta ta je kwana 2, uncle ɗinta ya zo yana faɗa ma baban. Ta ji cikin wani irin farin ciki ta tashi a gwargwaje ta yi sallah. Wankanta ta shirya ta yi gayanta mai rai da lafiya ta nufi gidan Momi. A bakin gate mai NAPEP ya sauke ta, ta tura ta shiga, sai dai duk zumuɗin zuwa ganin sanda take ganin sa ya sa ƙirjinta bugawa sosai. Yana zaune a gefen sashensa cikin baƙaƙen suit da ya matuƙar ɗaukarsa ya masa kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Fuskar sannan kuma an aiko masa da mutuwa. Nana ce tsugunne a gabansa ta kawo masa ƙara. Ya zuba mata ido sosai yana sauraron ƙaran da ta kawo masa. Sai da ta gama ƙirgo masa sannan ya tattare naman goshinsa ya mata alama da hannu ta je ta kira ta. Ta miƙe kina Anisa ta iso wajen da yaƙen, sai wani azababban ƙanshin turare take yi. Cikin ɗan fargaba ta masa sallama, a hankali ya amsa sannan ya ɗago ido ya kalle ta. Ya wani ƙara murtuke fuska, jiki a sanye ta gaida shi. Ba don dai ta zuba masa ido ba san ba ma za ta gane ya amsa ba. Ya jawo sistem ɗin gabansa ya ci gaba da aikin da yake, yana jin wani irin ɓacin rai a ransa. Ta kusan minti 5 tsaye a gun, ta ba rasa me za ta fara gaya masa. Cikin daƙilalliyar murya ya ce, "Amma kin san hukuncin macen da take sa turare ta fita da shi ko?" Wani irin farin ciki ne ya kama Anisa wanda har sai da ta kasa ɓoyewa ta ƙara ware ido ta kalle shi don ta kuma tabbatarwa cewa da itan yake yi. Ta makala murya ta ce, "To ai ni ba matar aure ba ce kuma gunka na zo." Wani irin kallo da ya wurga mata ne ya sa ta yin nadamar maganar da ta yi. Ya ja dogon tsaki ya ce, "Tunda baki taɓa zama ajin Islamiyya ba, bari sanar da ke dan in kuɓuta a gurin Allah tunda ina da damar hakan. Shi turare ga mace ta sa ta fita wani wanda ba mijinta ba, ba muharraminta ba ya ji haramun ne, hukuncinsa na zina ne. Matuƙar kika sa turare kika fita har kika je kika dawo, ana rubuta miki laifin kin yi zina. Sannan wannan kayan ko kin yi sallah da shi baki da sallah. In kin ɗauka kin yi amfani da shi ruwanki, in kin Ji ruwanki, magana ta kaɗai ta isa ta zamo hujja a kanki a gaban Allah. Daidai lokacin Humaira da Nana suka tsugunna a gabansa. Anisa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Bai kula ba, dama yana magana yana aikinsa ne. Ta ɗan jiyo ta kalli Humaira da Nana da dukansu ba su ko kalle ta ba. Ta gyara tsayuwarta tana son sake magana amma tana shakkar hakan. Can an jima kuma ta ce, "Na ce ba zan iya zama a nan gunka na zo." Ya furzar da iska mai zafi ya kalli Humaira da ke da zaro ido ta kalle ta kalli Anisa da ido ya yi ma Nana alamar ta sake nana ta karar Humairan da ta kawo. Nana ta gyara durƙusanta ta ce, "Daddy ne ya saya mana kayan kwalliya kowa da nata, shine na ajiye nawa a ɗakin Hajja. Humaira ta ɗauka daga farko da na tambaye ta ce min ta aro ne za ta dawo min da shi. Ɗazun kuma da na je ɗakin su na ce ta bani sai ta ce ba za ta bayar ba, wai ita bata ɗauka ba, kuma ga su can a gaban miran ɗakin ta ta zuba su." Sosai Faruk ya zuba ma Nana ido yana kallon bakinta har ta ƙara maganar ya ɗan numfasa ya lumshe idanunsa ya mai da kallonsa kan Humaira da ita ma ta zuba ma Nanan ido. Ƙirjinta yana bugawa sosai ya ɗan yi gyaran murya amma bai sa ta kalle shi ba. Har yanzu idanunta na kan Nana ko ƙiftawa ba ta yi. "Ke," ya faɗa cikin wani irin murya. Ta ɗago idanunta da suka fara canza kala ta kalle shi. "Me ya haɗa ki da kayan kwalliyar da bayan tara aka baku?" Madadin Humaira ta yi magana kawai sai ta fashe da kuka, hawaye dinga sintiri a fuskar ta ba gaggautawa, hakan sai ya yi bala'in ɓata masa rai. Ya daka mata tsawa ce, "Ke ba da ke nake yi ba." Ido kawai ta zuba masa tana ta share hawaye, shi ma ya zuba mata ido na ɗan lokaci sannan ya ce, "Jiran amsar ki nake yi." Kukan kawai ta ci gaba da yi bata amsa ba. Ya furzar da iska cikin takaici ce, "Je ki kwaso mata kayan ta ki kawo mata yanzun nan." Mikewa ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana tafiya tana sharan ƙwalla har ta isa sashen su. Tana shiga ta faɗa kan cinyar Ummin ta ci gaba da kuka. Ummi ta ɗago ta ce, "Ni haka Umaira, ke da waye?" Cikin kuka ta ce, "Ba Nana ba ce ta je ta ce ma Bros na sace mata kayan kwalliya." Cikin mamaki Ummi ta ce, "Kin sace mata kayan kwalliya kuma? To ke me ya kai ki taɓa mata kayan kwalliya? A ina ma kika ga kayan kwalliyar da?" Tana sharawa ta ce, "Wallahi Ummi ban ɗauka mata komai ba. Tun da Daddy ya raba mana na zo na ajiye nawa ban sake fita ba har gari ya waye, sai kawai da yanzu ta zo ta kira ni." Ummi ta taɓa baki ta ce, "To me kika ce ma shi yayin nakun?" Ta turo baki ta ce, "Ni kasa magana ma ne kawai, haka kawai ta min sharri." Ummi ta zaro ido, "Au baki magana ba? Zaki ce kin kasa magana akan baki da baki ne? Yanzu shikenan kin tashi akan kin ɗauka kenan?" Ta ce, "To ba cewa yayi in je in ɗauko mata ba." Tsabar takaici ne ya hana Ummi yin magana, ta matsa gefe tana kallon TV abinta. Kukanta ta ci gaba da yi abinta a gun. Ummi tana jin yadda kukan yake taɓa mata zuciya amma ta ƙi kulawa, so take ta ga ƙarshen gudun ruwanta. Kuma fatan ta Faruk ɗin ya biyo ta ya koya mata hankali. Kusan 10 minutes da ta shigo ba ko sallama ta ce, "Ya ce wai karki bari ya zo ya same ki." Daga haka ta fice. Humaira ta miƙe tana share hawayenta ta shiga ɗakinta ta ɗauki ledar da jiya Daddy ya bata kayan kwalliya a ciki, ta kwashe kayan kwalliyan tan da ta zuba a kan miro ta fito da shi sosai. Ummi ta jiranta ya ɓaci lokacin da ta ga abin da ta yi, ta so ta hana ta ta sa a kira mata Faruk ɗin, amma takaicin Humairan duk ya bi ya cika ta, don haka ta kau da kanta kamar bata maganta ba. Haka ta fita tana kuka ta koma gun wani fusa. Taccen kallo ya dinga warga mata tun kafin ta ƙaraso. Lalle yarinyar nan bata san yana mugun ɗaga mata ƙafa ba saboda dalilai masu yawa, sai dai yana ji a ransa duk randa ta shiga hannunsa za ta gane ne. Ta durƙusa sannan ta miƙa ma Nana ledar cosmetic ɗin. Nana ta ɗago ido ta kalli Faruk da kansa yake jikin system ɗinsa. Anisa da ke tsaye sororo tuntuni a gunta taɓa baki ta ce, "Amma wallahi kin yi asara, 'yar ƙaramar yarinya da ke amma kin iya ɗaukar abun wani tir." Wani razanannen tsawa da Faruk ya sakar mata ne ya sa ta matsawa baya da sauri tana haɗiye maganar, jikinta sai rawa yake yi, ta ware ido tana kallon gefe don ta kasa jure kallon da yake mata. "Na sa bakinki a nan? Ki saurin ɓace min a nan, in kin ki zaki mummunan nadamar zuwanki gidan nan a yau." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Gurinka na zo ba." Kafin ya gama watsa mata kallon da ya fara ta nufi cikin gida. Cikin tashin hankali ya ja dogon tsaki watsa mana na kallo ya ce, "Ɓace min a nan." Ta tashi da sauri ta tafi da kayan kwalliyar da ya zabga ma Umaira rara, gaba ɗaya jikin ta ɓari yake, kusan za ta ce bata taɓa ganin sa a cikin ɓacin rai haka ba. Ya tura system ɗin gabansa ya jawo wani takarda ya zuba masa ido, can ya ɗago ya kalle ta. Asirtaccen kuka take yi mara sauti.
Ya ce, "Zo nan." Ya nuna mata gefe kusa da shi. Ba musu ta ƙara sauƙon. Ya ce, "Kalle ni." Ta ɗago a hankali ta kalli gefe, ba ta kalli ƙwayan idanunsa ba. "Share hawayen, ba na son gani," ya faɗa cikin sanyin murya. Ta sa hannayenta ta share tsab. Ya zuba mata ido, can kuma ya saki ajiyar zuciya, ya ɗan rankwafo kaɗan yana ƙara ɗaura fuska. Ya ce, "Me yasa kika mai da kuka ya zamo abincinki? Baki da bakin yin magana sai na kuka, why?" Ya sauke maganar a hankali har ta ɗago idanunta ta kalle shi, idanunsa suka haɗu, ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Masu sauraro, mu haɗa kashi na gaba.